Sunana Hajiya Rafatu Ibrahima.
Hajiya Rafatu, shin kin daɗe ne a Amurka?
Eh, na kaman shekara 30 yanzu haka.
A to, wannan ai ba ma magana, wasu 'yan ƙasar ma kila sai dai ku nuna musu gari.
Haka nan ne, haka
To ya yanayin zaɓe ya gudana a yau?
To, ni dai ban je ba tukunna, amma insha Allahu na je zuwa anjima kadan. Na je in yi. Insha Allahu. Eh.
To a me za ki ce kan yadda yaƙin neman zaɓe duka ya gudana, musamman ma a nan da muke Philadelphia?
Eh to, babu dai da matsala. Komi dai nan ga dai alhamdulillah, ba matsala, ko da yake ba mu fita mun kai wurin ba, amma ba wani matsala, ba kamar na kasanmu ba ne.
To tun da kin yi zaɓuɓɓuka da dama a Amurka, ya za ki kwatanta zaɓuɓɓukan baya da kuma na bana da ake yi?
To, da bayan da aka yi dai bai yi ƙarfi kamar na bananga. Na bananga dai abin na da kamar da ƙarfi kadan. Eh, amma muna roƙon Allah ya bi bayanmu. Kamar yadda dai ɗan uwana ya faɗi ko ɗana ya faɗi ne, muna roƙon Allah domin shi wannan mai jan kunnen. Shi wannan mai jan kunnen bai son baki. Bai son baki, ya faɗi kuma da bakin shi ya ce ya mayar da mu duka gida. To, wa ke son wannan? Eh, shi yasa muna roƙon Allah ya bi bayanmu.
Shu'aibu Usman Sharif Nuruddin.
To Malam Shu'aib, gashi na same ka a nan Philadelphia, shin ka kaɗa ƙuri'arka a yau?
Eh, na yi, insha Allah.
To ya yanayin zaɓen ya gudana?
To, alhamdulillah, wurin zaɓen dai komi lafiya lau, kai da fito da safe duka dai mun fito, akwai jama'a, an yi layi da kyau, but alhamdulillah na samu na yi, ba wani damuwa bisa kan wurin zaɓe.
Me za ka ce dangane da zaɓen Amurka idan ka kwatanta da zaɓuɓɓuka da ake a ƙasashenmu na Afirka?
A wannan dai akwai bambanci ƙwarai da gaske, saboda kana gani wurin kiɗaya, wurin yanda layin yake da yanda system yake na duban kai da ka zo zaɓe, to yana min akwai difference sosai sosai, saboda kana muna karewa muna zama muna jin ana faɗi muna abin da ke faruwa, saboda kana yi no an abin mashin na kiɗayawa, ba kamar Afirka mu ne a sa hannu ana kiɗayawa ko a ɗauko wani ballot a zo a ƙara bisa kai ba, ba irin haka ba ne. Nan dai akwai ci gaba sosai game da batun election da suke yi.
Kenan hakan na nufin cewa babu wata maganar ma maguɗi?
A'a, ba yanda za ka yi kai maguɗi, saboda kafin ka zo ko an san zip code ka, an san kai wane ne, kuma kana yi cikin mashin ne, kana sakawa mashin na kiɗayawa.
To duk da dai abin sirri ne, a nan muna dai Philadelphia a Pennsylvania, kuma bisa dukkan alamu na lura akwai magoya bayan Kamala Harris da yawa. Ban sani ba ko kana daga cikinsu?
Aha, wannan haka nan ne, saboda dukkan wayanda yake muna nan immigrant, I think muna defend Democrat, ko da dai Republican su ne waɗanda suka sake slaves cikin wanga gari, amma bayan haka abin ya turn ya koma wurin Democrat. Kuma muna yin haka ne saboda 'yan uwayenmu da muke nan, don muna ganin kaman cewa Trump dai inda ya zo kan mulki, to immigrants sun samu matsala wurin rayuwarsu da ake yi nan na yau da kullum, saboda mun ga wani shekara 4 da ya wuce, shekara 8 da ya wuce zan ce, lokacin da yake kan sarauta, yana min ya damu al'umma da yake immigrant ne da suke wanga gari. Shi sa muna cikin waɗanda yake suna son Kamala saboda 'yan uwayenmu da ke nan waɗanda ba sa da takaddan zama.